Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Da fatan waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su danna mana subscribe ba, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan sai ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. A yau insha Allahu darasin da zamu yi darasi ne akan yadda za ku ɗora template, ko in ce yadda ku ɗora themes a Blogger. Kamar yadda darussuka suka gabata a baya na Blogger, tun daga kan yadda aka buɗe shi har yadda aka yi posting, har yadda aka yi foldodi, sannan kuma har yadda za ka yi pages kenan. To yau kuma darasin da mu insha Allah za mu yi darasi ne akan yadda za ku ɗora template. Kamar dai yadda kuka sani, za ku ga Blogger yadda muka gabatar a baya tana zuwa da template ɗinta, themes ɗinta kenan, wanda a ciki za ku iya zaɓar wanda ya muku sai ku ɗora shi. To baya daga wannan akwai zaɓaɓɓun template ko themes waɗanda suke wanda za ku ɗauko su ku zo ku ɗora su a website naku domin site ɗin naku ya ƙayata, ya yi kyau sosai da sosai, domin ya ba da sha'awa kuma ya yi tsari yadda ya kamata. Akwai na sayarwa, sannan kuma akwai na kyauta. Saboda haka na kyautar ma akwai masu kyau waɗanda za ku iya amfani da su kuma ku site ɗinku ya yi kyau sosai da sosai. Saboda haka zan fara. Da farko, kafin ka kai ga ɗora template, idan har baka ita za ka nemo a Google ne, to zaka dole in ka ɗauko ta tana zuwa a zip ne. Su kuma Blogger ba sa buƙatar ka ɗora musu abu a zip, domin kuwa baya ɗoruwa. Dole sai dai ka ɗora a .xml, shine ainihin format ɗinsa wanda da shine zai ɗauko. Shi yasa wasu idan sun ɗauko a Google sun zo sun ɗora su ga ya ƙi ɗoruwa, su yi su kasa. Saboda haka mu yanzu nan za mu fara daga farkon abun ne har izuwa ƙarshe. Da farko dole in ka ɗauko template sai ka yi extract ɗinsa. To wasu abin da ba su gane ba, extract ne ba su gane ba. Saboda haka yanzu za mu fara tun daga yadda aka ɗauko ta a Google har yadda za ka yi extract ɗin nata ta zama za ka iya ɗora ta a Blogger kenan. Amma idan baka extract ɗinta ba, ko ka ɗora ba ta ɗoru ba, za ta nuna ma ba ta ɗoru ba. Saboda haka tun kan ma a sha wahala, gwanda ka fara extract nata, ka koyi yadda ake extract nata, sannan sai ka iya ɗora ta yadda ya kamata. To abubuwan da ake extract da su suna da yawa su, amma mu a yanzu a nan za mu yi misali ko kuma za mu yi amfani da Root Explorer ne. Don haka sai ku tafi Google Play Store ku yi downloading application mai suna Root Explorer. Idan ka shigo Google Play Store haka, sai ka ɗauko Root Explorer, misali ka rubuta haka Root Explorer, ga ta nan kamar wannan a baya a farko, sai ka duba ta, za ka jira haka ta buɗe dai haka misali. Za dai ka ɗauko ta, yawwa, ga ta nan wannan ta farkon ita ce Root Explorer. Ga su nan da irin wannan da kuka gansu mai ɗan wannan R ɗin, to su ne, ko wannan mara R ɗin ma, duk su ne dai Root Explorer, ba ta da nauyi. Ko kuma dai wata abin da kake extract, in ka riga ka iya extract na abu, to shikenan, da kuma me za ka yi. So yanzu mu nan muna da ita, ita ce wannan. Saboda haka da ita za mu yi amfani, da ita za mu yi extract na abin da za mu ɗauko. To bayan ka samo Root Explorer, ana buƙatar sai ka tafi browser ka, browser misali kamar wanda abin da za ka yi downloading, ko UC Browser ce ko Chrome ce ko Firefox ce da sauransu. To sai ka je ka yi downloading na template. Za ka zo wajen gun yin searching ne, sai ka rubuta kamar haka. Misali yanzu ga shi nan kamar haka, sai ka rubuta download all Blogger template, haka za ka rubuta, sai ka danna. Idan ka danna sai ka jira ya buɗe. To bari mu jira ya buɗe. To yawwa, yanzu ga shi nan ya buɗe. To a nan za ka gan su ga shi nan kala kala. So za mu yi amfani da na wannan site ɗin ne, ga shi nan go mene go yabbi template. To za mu yi amfani da nan ne saboda na nan sun ɗan fi kyau gaskiya, amma ko ina ku iya za ku yi download ɗinsa. To mu yi amfani da wannan misali, sai mu duba idan mun shiga, idan ya za mu jira shi ya buɗe. To idan ya buɗe, ga tsarin template ɗin nan da suke ciki. Idan mun yi ƙasa nan haka nan, duk su ne template. Ga su nan waɗannan, duk wanda kake so sai ka ɗauka. Idan kuma a cikin nan kake so su baka, ga nan akwai responsive template da sauransu, ga shi nan, sai ka zaɓa free Blogger template. Misali mu ƙaddara mu ɗauki free Blogger template, shine kamar na kyautan kenan. Ka danna akan sa sai ka jira ya buɗe.
Yauwa, idan ya buɗe, gashi nan, waɗannan su ne template, ga su nan kala kala, kuna ganin su. Su ne, saboda haka sai ka zaɓi wanda ta ma. To yanzu bari mu gwada da wannan. Za ka danna kanta misali. Idan ka danna, sai ka jira ta buɗe. Gashi nan, in kuma wannan ba ta ma, akwai a ƙasa duk ga wasu nan. Suna da yawa dai, sun fi 1000. Duk wacce kake so sai kawai ka danna kanta, sai ka samu damar da za ka yi download ɗinta. Yanzu gashi haka za ta buɗe. Ko in ce ta buɗe ma. To yauwa, gashi idan ka buɗe ta, in ka yo ƙasa ga inda aka rubuta download nan, ga kuma buy, ga live premiere. Wannan live premiere ita ce wanda ba ta da wata matsala, ba talla, ba wani abun a ciki. Wannan buy ita ce wanda aka saya da kuɗi, wannan kuma download ne, za ka iya download ɗinta kyauta. To sai ka danna na download ɗin. To bari yanzu, yauwa, ka danna, yanzu ga ta nan, sunanta Publisher. Kun ga na faɗa muku .zip, a haka take zuwa. So sai ka ajiye ta a folder da kake so ka zaɓa kenan. In kuma a nan ne ma, to sai ka bar ta dai, ba matsala. Sai ka danna download hakan. To sai ka jira, yanzu ga har ta gama download, ba ta da nauyi, za ku iya ɗauko ko nawa ce, sai ku zo ku install ɗinta, ku zaɓi wacce kuke so. To yanzu mun riga mun ɗauko da Blogger, da template na Blogger, sai mu koma cikin Root Explorer domin mu yi extract ɗin da dama na faɗa muku an yi extract. Yanzu gashi mun koma Root Explorer. Sai mu je mu folder da wannan abin yayi downloading, mu duba. Nan su ne foldodin wanda za mu gani gabaki ɗayansu a nan, da kan phone kenan da memory. Sai mu duba kan memory, kan phone, gashi nan UC Browser, saboda ita yi amfani. Na shiga. Bayan na shiga, ga folder nan, ok, ga wannan nan, ga template nan mai suna publish, mene, publish ta, ga ta nan sunanta .zip nan. To ita ce template ɗin da ya download. Da haka sai ka danne hannunka haka. In ka danne ka ɗan tayi vibration haka, za ta yi alama. Sai ka danna wajen nan uku uku nan, nan wurin kenan. In ka danna, to za ka ga inda aka rubuta extract all. To gashi nan extract all, sai ka danna haka. Idan ka danna, to za ta yi extracting, gashi nan za ta yi extract. Yauwa, to yanzu gashi nan ta gama. Idan ta gama, to sai ka koma kan, sai ga nan go to extract, za ka je ka folder kenan da ta ma extract kenan. Sai ka yi haka kenan misali. To ga ta nan ta yi extract, sai ka shiga Publisher ɗin. To yauwa, yanzu a nan gashi ga template ɗinka. Saboda haka wannan ta ƙarshen mai suna .xml ita ce template ɗinka. Za ka iya move ɗinta ka kai ta wani gun domin ka samu sauƙin ɗorawa. Ciki kuma ga ɗan ƙarin bayanin sanan na abubuwan an riga da an yi extract. To amma wanda in za ka duba, duk wanda ka extract ɗinta, wanda take da .xml ita ce ainihin mai kyan kenan. Saboda haka folder da take zuwa, ta je folder, wata folder ce akan phone take zuwa mai suna Speed Software. So in gun zai baka wahalar shiga. Idan ka shiga memory ka, sai ka shiga ai kan phone ɗinka, sai ka ga Speed Software. So kawai yanzu sai kai move ɗinta dai saboda kar folder ta baka wahalar waje. Move kun riga kun sani, idan kun danne za ku iya copy, za ku iya move ne wannan almakashin. Za ku iya mayar da ita baya ta hanyar danne wajen irin wajen nan, za ta dawo da ku baya. Nan ma haka gashi ta dawo da mu baya. Sai mu je folder UC Browser ɗin namu misali, tunda ita ce folder za ta ɗan fi mana sauƙi. Amma ba sai nan ba, kowace folder da kuke ganin za ku same ta. In ma a can za ku bar ta, to normal za ku iya barin ta. Sai mu zo folder nan ɗin UC Browser. Sai mun yi move, za mu yi moving ɗinta kenan daga can zuwa nan. Kun ga ta zo ta zama biyu. To wannan mai .zip ba ita ce mai kyan ba. Wannan mai .xml ita ce mai kyan. Saboda haka haka za ku yi duk template da kuka ɗauko, sai kun yi haka sannan za ku samu damar ɗora ta. Kun ga a wannan .zip ɗin take zuwa, amma ba ta hawa a nan. Dole wannan .xml ne. Saboda haka wannan .xml ɗin a nan za ku saka ta. Da shi za ku yi amfani. Da haka bayan kun gama extract, to yanzu sai ku koma cikin browser taku wanda za ku. Yanzu mun komo cikin browser tamu inda muke loading na Blogger tamu kenan. Wato sai mu koma inda muke yin amfani da blog ɗin Blogger tamu, website ɗin da muke yin rubuta. In kuma akwai shi a nan, sai mu danna kawai sai ya buɗe. To yanzu za mu jira shi har sai ya buɗe. Yauwa, to gashi nan. Yauwa, to yanzu gashi nan blog ɗin ya buɗe kamar dai yanda a baya muka yi ta muku bayani a irin nan. To kun riga da kun gani. To sai mu zoom ɗin nan domin ku gani, sai mu shiga themes. Wannan themes ɗin nan za mu shiga. Wannan themes sai mu shiga. Bayan mun shiga, sai zai fito mana nan kamar haka. Sai mu janyo nan. Gashi nan, sai mu sake janyo. Za ka iya rage shi domin ka gan shi ƙalau. Bayan ka janyo, sai ka duba daga saman nan, ku duba yadda aka rubuta backup slash restore. To nan za ka danna, nan gashi nan kuna gani. Sai ka danna haka. To in ka danna, zai kawo maka wani waje daban nan kenan, ya kama nan. Za ka ɗan iya zooming ɗinsa domin ka gani. To gashi nan. To yanzu ga inda aka rubuta choose file, sai mu shiga wajen domin a nan ne za mu ɗauko.
Sai mu je file manager domin mu tafi ainihin inda about tamu take. Wato sai mu je UC Browser, folder tamu ta UC Browser. Kun ga ga nan publish ta template XML ne, mu danna kanta. Zarar mun danna, to yanzu ga ta ta hau nan. Sai mu danna upload domin mu yi upload ɗinta, mu ɗora ta kenan. To yanzu gashi nan tana hawa, tana hawa, gashi nan tana hawa. Yawwa, to yanzu kun ga gashi nan themes ɗinmu ya riga da ya hau. Mun riga da mun ɗora shi kenan. Yawwa, to yanzu gashi nan kun ɗora Blogger template ɗinku, gashi nan. Kun ga da wannan ba shi ne abun ba, kun riga da kun canza. Yanzu idan muka shigo cikin view blog ɗin domin mu gani, idan muka duba haka, mun ya shiga view blog, to za mu ga template ɗin ta canza. Ta kawo mana wanda muka ɗora kenan. To bari ku gani. Yawwa, to yanzu gashi nan, tun daga yanzu ma kun gani. Kun ga gashi nan, idan muka yi ƙasa haka, gashi nan. Kun ganta tsare-tsarenta daban. To za ku iya zaɓen mai kyau ko wanda tafi wannan kyau. To gashi nan dai kuna ganin ta. Kun ganta. To waɗannan abubuwan wanda babu komai a cikinsu, kamar wannan business ɗin nan, food ɗin nan, da wani fashion, wannan duk za ku iya cire su. Wanda na ce muku ta cikin layout a nan dama ake gyare-gyaren nan themes kenan. Saboda haka duk abubuwan da kuka ɗora a cikin nan a template ɗin, wanda template ɗin ta zo da shi, saboda ba premium ba ce. Premium ko wanda kuka saya ita ce wanda babu komai a cikinta, ba tarkace. Wannan ko bayan kun yi kun ciccire duk abubuwan da kuka ga bai dace da ku ba, bai muku ba, za ku iya cire. Kamar waɗannan abubuwan na saman nan babu komai, su business ɗin nan, za ku iya cire su. Su wannan abubuwan duk za ku iya cire su. Amma idan wanda kuka saya ce, to ba kwa buƙatar da ku cire nan. Su wannan abun, duk dai abin da ba naku ba ne a ciki, za ku iya cire shi. Saboda haka yanzu dai kun ga gashi nan template ta hau. Za ku iya zuwa ku zaɓi wanda tafi wannan kyau, saboda suna da yawa, sai ku zaɓa ku yi amfani da ita. Idan kuma kuna so ku cire abubuwan da suke a nan ɗin kenan, to misali in kuka shigo nan, sai ku ga layout. Dama na faɗa muku a layout a nan ake canje canje. Sai mu shiga layout kamar haka. Idan mun shiga layout ya buɗe, sai mu janyo nan haka. Za ka janyo nan ne, za ka jira ya gama buɗewa. Yi layout ɗin kenan. To bari ya ɗan buɗe saboda yana da ɗan nauyi ne wani lokacin. To gashi nan abubuwan. So waɗannan duk su ne kamar waɗannan, misali CSS option ɗin nan. So wannan nan default variable komi, sai link list, mobile logo setting. Ga su nan dai dukkan abubuwan da ba kwa so a nan. Yawwa, ga nan abubuwan da nuna muku a can. Su business nan, su food ɗin nan da sauransu. To duk wanda ku cire, sai ku shiga nan haka. Saboda ba ta kuɗi ba ce, ba saya kuka yi ba, shi yasa kuka ganta haka. Free ce, dole kun gama gyara ta. Sannan kuma sai kun ɗora ta nan, sannan ne ku samu damar gyara ta. Kun ga idan kun install ɗinta kun ɗora ta, sai ku gyara ta yanda kuke so. To idan kun shigo kun danna ɗan biron nan daga can, sai ku duba ga remove nan, nan haka. Sai ku danna OK. To za ta yi remove. Misali food ɗin nan shi ma in ka shiga, sai ka danna wannan biron a wannan remove ɗin. Nan ma ga nan. Shi ma fashion gashi. Bari mu cire su gabaki ɗaya mu koma ku gani domin ku sake tabbatarwa. Yawwa, to shi ma remove gashi nan. Gashi nan wannan fashion kenan. Gashi nan yana delete. To ya yi delete, sai about me shi ma. Za ku iya cire shi saboda duk daga cikin template da suka. Gashi nan yana nan. To ya block a ciki ma, sai ku cire shi. Sai pages, saboda ba shi ne pages da kuka ɗora ba, wani ne daban shi ma. Amma shi ma dai za ku iya cire, za ku iya barin sa. Mun riga da mun yanda ku ɗora a baya. Kuma kun cire, in shi ne za ku iya. Dukkan wani abin da kuka ga bai dace ba kun duba, kamar waɗannan duk za ku iya cire su. Yanzu abubuwan da muka cire, bari mu duba, bari mu shiga view blog domin mu gani. Bari mu shiga view blog kamar haka misali. Gashi nan za mu shiga view blog. To kun ga yanzu ba wani abubuwan na nan. Ko? Kun ga babu, haka kuma ta fi kyau. Kun ga akwai sauran waɗannan abubuwan, in kun ga ba su muku ba ku iya cire. Kun ga wannan na ƙasan ne ba na saman ba. Za ku iya cire su. Duk kowane hanyar da muka bayar nan dai za ku bi ku cire. To ina fatan kun fahimci wannan darasin yadda ya kamata, yadda ake ɗora template. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasi yau insha Allah. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi kuma kun gane. Ina fatan da ku sharing domin wasu su amfana, ku yi liking idan har kun ji daɗin wannan bidiyon. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.